Yau ma wasu ruwa ta bata, ta sha rabin gora. Ilham ta ce, "Kan bala'i Salma, kina cikin yanayi wallahi, dan matsawar ba hannunki yake ba sai kin ci kanki. Murfi biyu ake shafa." Salma ta ce, "Yo ai bani kawai kika yi ba tare da kin min bayani ba. Ai yana hannuna, kwana 2 za mu dinga yi." Ilham ta ce, "Da kyau ta wajena." Wayar Salma ce ta yi ƙara. Tana ɗaga ce ta fito waje. Ilham ta rako ta suka gaisa, ta yi mai godiya suka wuce. Suna hanya Salma ta soma jin ana mata motsi a gidan daɗinta, sai matsa kafa take kamar ba ta da natsuwa. Ce, "Ba ki da lafiya ne?" "Mm, eh," ta faɗi saboda jin wani yar ɗin da pant ɗin ta yi na jiƙewa har suka ƙarasa gida. Wanka ta yi, ta yi wa Azan, ta saka mai kayan bacci, ta saka shi akan gadonsa, ta zura rigar bacci tana jiran shigowar Sajad don a buƙace take. Ganin shiru ta kira shi, bai ɗauka ba. Ta ɗauko wata manyan humra ta shafa jikinta, ta fito ko mayafi babu ta shiga fat ɗinsa, ta hango Farida maƙale a jikinsa suna kissing ɗin juna. Salma ta shiga. Tsalle ta yi gabansa ta finciko Farida jikinsa ta cikin masifa ta ce, "Ke mai ya jira har ya dawo hannunki, baki da lissafi ne? An raba kwanan nan fa malama, sai zuwa gobe zai da hannunki, ki yanda zaki da shi yanzu lokaci na ne, shi ɗin kayana ne," Salma ta faɗi tana shigewa jikin Sajad. Yanda ƙamshin humran ya daki hancinsa, kasa yin komai har lumshe idanu yake. Shafa fuskarsa ta yi tana faɗin, "Honey, mu je." Ta ja hannunsa suka fita. Farida kuwa baƙin ciki kamar ya kashe ta. Dukan Salma ta soyi, amma tana tuna azabar da ta sha. Gashi hannunta bai ƙarasa warkewa ba, dan ma jikinta na da kyau. A haka take jan mota da hannu ɗaya. Ruwan wanka ta haɗa mai, yayi wanka ya fito, sama sama suka ci abinci. Suka faɗa aiki dan yadda Salma take jin gani take Sajad ba zai iya haƙarta da kyau ba. Kansa ta hau ta saita Hajiya babban cikin gidan daɗinta ta soma aiki. Ya taimaka mata suna haƙar juna suna ba da nishi. Sajad babu abin da kake ji, gaba ɗaya sun birkita lissafin juna. Babu kamar Salma dan Sajad ya sakar mata komi, daɗi kawai yake sha. Tana taya shi haka suka raba dare ana kashe arna. Sai da ta ji yunwa za ta nakasa ta suka fito falo suka ci abinci, ta sha madara mai sanyi, ta yi tsarki, ta dawo ta baiwa Azan nono ya sha, ta mayar da shi. Suka koma kan network, babu wanda ya rintsa cikinsu sai bayan sun yi sallah asuba. Ai kuwa bacci kamar yar maye. Sai ƙarfe 2 suka tashi. Azan ya kuka ya koma bacci, bata san an yi ba. Wanka ta yi ta haɗa mai madara ya sha, ta shiga kicin ta haɗa musu breakfast mai ɗan nauyi, ta je ta shirya suka fito ita da Sajad sun ci abinci. Ya fita masallaci, ana gama sallah ya dawo ya kwanta bacci sai ƙarfe 4. Ita ma Salma haka, yi wanka ya fita. Bai dawo ba sai ƙarfe 9 ya shigo mata da ƙatuwar leda tana kwance tana baiwa Azan nono, ya ce mata sai da safe. Tashi ta ta rungume shi ta sakar masa wani hot kiss, sai da jiri ya kwashe shi, da ƙyar ya daidaita kansa ya fita. Ta ce, "Honey, ka kula min da kanta da abata fa sosai, zan yi kewarta," ta faɗi tana ƙarasawa inda yake tana shafa Hajiya babbarsa, ta ja wani nishi ta sauke ajiyar zuciya ya fita. Yana mamakin jaraba irin ta Salma, bai taɓa zaton akwai macen da za ta iya ɗaukan buƙatarsa ba, amma ga Salma da ƙananan shekaru kusan tare suke gamsuwa. Harijar yarinya kenan. Iya tunanin Salma kawai yake Hajiya babbarsa ta miƙe sosai. Ko da ya ƙarasa part ɗin Farida tana bedroom, yana zuwa ya afka mata da zafafan romance. Ya samu ya shiga gidan daɗin ta ya soma aiki, amma sai ya ji kuzarinsa ya ragu saboda ya ji abin ya sauya mai, na Salma ya fi daɗi. Haka ya ci gaba da aiki, idonsa na hasko masa gidan daɗin Salma da kalan haƙar da zai mata, sannan ya samu damar kawowa ya yi wanka ya kwanta. Farida ta ce, "Ashe a yunwace kake? Na ɗauka za ta iya biya maka buƙata, ashe ba haka abin yake ba, iya yi ne kawai, sai ni ka sauke wa abin." Hum kawai ya ce mata. Ita kuwa daɗi ya kama ta, babu abin da yake da Salma, ashe haukar banza ce, babu abin da yake samu a gurin Salma. Buɗe ledar ta yi, tsire ne ta ci ta ƙoshi, ta sha ruwa ta kwanta, sai juyi take saboda ta yi kewar mijinta iya kwana 2 da suka yi a tare. Dama ashe haka ake ji, shine abin da ta tambayi kanta. Sajad kuwa bacci ya kasa ɗaukansa sai juyi yake. Tashi ya ce su je bedroom ɗinsa, ita ta ce ba za ta iya zuwa ba, ya tafi kawai, ba ta iya baccin ɗakinsa. Haka ya fita ya shiga nashi ya kwanta, babu abin da yake buƙata face ya ji shi a jikin Salma yana shakar ƙamshinta tana yi mai shagwaɓa. Wata zuciya ta ce, "Yarinyar da baka so ka damu kanka da tunaninta." Babu yanda bai yi ba dan ya yakice tunaninta, amma abin ya ci tura. Ganin bacci ya ƙi zuwa, alola tare da yin nafila wacce har ya manta yaushe rabon da ya yi ta. Ya jima sosai yana addu'a, sannan bacci ya soma zuwa ya kwanta tare da yin addu'an da ya jima bai yi ba. Salma kuwa da ƙyar ta iya bacci, sai da ta ɗauko Azan ta ajiye su a kusa da ita. Asubar fari ta tashi ta yi sallah, ta shiga kicin ta haɗa breakfast.
Ta yi wanka ita da Azan, ta shirya ƙarfe 7:30 ta shiga part ɗin Sajad ta aje mai breakfast saboda ta san nan zai yi wanka ya shirya zuwa ofis. Ta ɗauki key ɗin motar ta ta fita. Sajad kuwa ƙarfe 10 ya tashi ya wanka ya wuce part ɗinsa, murmushi ya ganin abin da Salma ta aje mai, ya zauna ya ci ya shirya tsaf ya wuce ofis don Farida ba ta kula sa. Nihal kuwa tana ganin fitarsa ita ma ta fito zuwa part ɗin Farida. Bacci take aiko ta buɗe fridge ta saka mata wani abu a ciki, ta shiga bedroom ɗinta ta watsa wasu ruwa ta zuba a bakin ƙofar bathroom ɗin ta fita da sauri. Daman da key ɗin motar ta ta fito saboda za ta koma gurin malami. Farida kuwa jin kamar motsin mutum ya sa ta buɗe idanu amma bata ga kowa ba. Ta ɗauka Sajad ne ya fita saboda jin ƙaran mota daga baya. Miƙewa ta ta shiga bathroom ta yi wanka ta fito falo. Ta shiga ta buɗe fridge, lemu ta ɗauko ta sha, ta shiga kicin ta dafa indomi ta dawo ta zauna a falo. Wayarta ta ɗauka tana kallon bidiyon da ta yi wa Nihal lokacin da Salma da Ilham ke cin ubanta, aikuwa ta saka a status. Shukura ce ta fara ganin bidiyon, aikuwa ta kira Nihal ya fi a ƙirga bata ɗauka ba saboda ta ƙarasa gurin malam suna cikin turaka yana cin uwar sabada, sai da ya gamsu yanda yake so suka fito ta sanar da shi ta yi komi yanda ya ce. Ya ba ta wasu ruwa jazar a cikin kwalba ya ce ta zuba Salma cikin abinci ko abin sha ta tabbatar ta ci abin, daga nan komi zai sauya. Ta ce, "Malam, shi wanda na saka Farida na me?" Ya ce na zubar da ciki ne saboda tana ɗauke da juna biyu na Sajad. Matsawar ta haifi cikin burinta zai cika. Zara idanu Nihal ta yi ta ce, "Kan uba, wai Sajad na son yara ne?" Malam ya ce sosai kuwa. Ta ce yo na ga bai wani damu da yaronsa ba fa. Ni ban ma taɓa ganin sa ɗauke da shi ba. Malam ya ce ai babu yaron da yake so sama da Azan. Saboda haka ki baje mai kafa ki samu rabonki kafin ya mutu. Dan ba zai jima a duniya ba. Ta ce zan je hospital a cire min robar da na saka ta shekara 5. Daga nan hospital ta wuce aka cire mata. Ta dawo gida sai lokacin ta ga kiran Shukura, kiranta ta yi bugu ɗaya ta ɗaga tana faɗin, "Sweetie na, wai ina kika saka wayarki ne? Kin ga abin da Farida ta yi miki kuwa?" Nihal ta ce me ta yi min ne? Shukura ta ce duba na tura miki ta WhatsApp. Ai kuwa tana kunna data ta ci karo da bidiyon wata uwar ashar ta saka tana ƙundamawa Farida zagi. Ta fita da sauri zuwa part ɗinta, bata ganta a falon ba. Bedroom ɗinta ta shiga ta duba bata ganta ba. Kunna kyamara ta yi tana buɗe ƙofar bathroom ta shiga ciki. Tana tunanin Farida na ciki. Wata uwar ƙara ta saki jin mararta da cikinta na juya, da sauri ta fita dafe da mararta. Tana fita zuwa part ɗinta sai juyi take akan kujera sai ga jini ya goce mata. Da ƙyar ta iya jan ƙafarta ta shiga bathroom ta gyara jikinta ta dawo ta zauna. Kusan awa ɗaya tana cikin azabar ciwo, can jini ya ɗauke gaba ɗaya. Ciwon mara ya tsaya kamar almara. Kiran malam ta ta sanar da shi abin da ya faru, ce ta bashi minti 10 zai duba. Can sai gashi ya kuma kiranta ya ce ai ruwan maganin da ta zuba Farida ne ta taka shine abin ya dawo kanta, saboda haka sai ta dawo ta karɓi wani magani, aiki ya lallace tunda bata tsallake ruwan ba cikin ba zai zube ba. Kiran Shukura ta yi ta sanar da ita abin da ke faruwa. Farida kuwa tana bedroom ɗin Sajad da ke part ɗin. Ta ji kamar mutum tana fitowa bata ga kowa ba ta koma sai da ta kammala abin da take ta fito. Mai kula da gidan ta tambaya ko ya ga wanda ya shiga part ɗin ta, ya ce madan ta uku ce. Ai kuwa Farida ta shiga part ɗin Nihal kai tsaye bata ƙarasa can sama ba ta haura. Jin wayar da take da Shukura ta dakata har suka kammala. Ta dawo falon ƙasa tana ƙalla Nihal kira. Sai ga ta ta fito ta ce ke lafiya na uwar ihu kamar karya? Dariya Farida ta yi har da kuɗa kannan ta ce na zo na ji abin da ya kai ki ɓangare na ne dan ba ajiya kika bani ba. Ko abin ya motso ne kina neman a lashe miki gidan daɗi? Farida ta faɗi tana shafo fuskar Nihal zuwa wuyanta. Wani irin shocking ta ji. Ga hannun Farida da laushi saboda mayukan da take amfani da su. Dariya ta tana faɗin wallahi kin ji takaici, na tabbatar ko Sajad ya taɓa ki ba za ki shiga irin wannan shauƙin ba. Ina jin ki, gaya min me ya kai ki? Nihal ta yi wani malalacin murmushi ta ce to ke da kika taɓa ni, ni fa na tabbatar ke ma kin jiƙa wandonki. Dariya Farida ta yi ta ce ai ni ba kya burge ni wallahi, kazantar ki nake ji, babu abin da zan ji a jikinki dan ni ko mata ba kowacce ke taɓa jikina ba, amma ke fa maza da mata kowa bajewa kike yi. Nan fa suka shiga rigima har da dambe. Gaba ɗaya Farida ta ci uban falon Nihal saboda mugunta. Ta fito sai ga Sajad ya da. Kallon ta yayin da take haki kamar wacce ta yi gudu mai nisa, ce lafiya dai, me ke faruwa? Faɗa ta yi jikinsa tana sakin kuka, gaba ɗaya ya rikice. Sai ga Nihal ta fito da gudu da muciya ta yi kan Farida. Garin buga mata Sajad ya janye, ai kuwa ta maka mai a gefen kansa sai jini ya soma zuba. Duk da ya ji zafin dukan yana riƙe da Farida ya ce gaya min me ke faruwa. Cike da kisa ta ce mu je part ɗina ka gani. Ta faɗi tana jan hannunsa. Nihal za ta yi magana ya daka mata wata uwar tsawa sai da ta tsorata. Suna shiga ya ga kayan Farida a watsa ko ina.
Ta ce, "Kaga ɓannar da ta yi min saboda kawai ta ji ina da juna biyu shine take neman illata ni. Na je part ɗinta mu yi magana ta fahimta, shine ta rufe ni da duka har tana taka min ciki. Na fito kenan shine kaga ta biyo ni da muciya za ta halaka ni." Sajad kuwa ransa in yayi dubu ya ɓaci yanzu saboda hauka cikinsa take son zubarwa. Fita yayi da sauri tana kiransa ya tsaya su je asibiti. Jini yana zuba amma bai tsaya ba sai part ɗin Nihal tana zaune tana kallon asarar da Farida ta yi mata. Ta gansa kamar an jeho sa ya kanta. Ya damƙo ta wani mari ya kifa mata sai da bakinta ya fashe. Ya yi mata mugun duka ya fita. Farida kuwa daɗi kamar ya kashe ta. Fitowarsa kenan Salma na shigowa gidan, da sauri ta ƙarasa gurinsa tana faɗin, "Abu Azam, me ya same ka haka? Kana zubar da jini fa," ta faɗi tana kallon sa. Farida kuwa ganin Salma ciki ta koma dan bata ƙaunar abin da zai haɗa su. Janyo hannunsa ta yi suka wuce part ɗinta, sauke Azan ta yi. Ta ɗauko auduga da spirit ta goge gurin tas, ta shafa mai magani, ta haɗa mai ruwan wanka yayi. Ko da ya fito ta ɗumama kaza ta ajiye mai da madara mai sanyi, ya ci kaɗan saboda kansa na masa ciwo. Ya fita part ɗin Farida ya koma, mai aiki ta tattara komai an gyara falon, kwanciya ya tare da lumshe idanu bacci ya ɗauke sa. Ita kuwa Farida kwashe lemummukan da ke cikin firij ɗin ta yi ta watsar, ta loda sabbi ta saka ki saboda tsaro. Ɓangaren Nihal kuwa ta ji jiki ba kaɗan ba, da ƙyar ta yi wanka ta shirya ta bar gidan don ba za ta iya haƙura ba sai ta je gurin malam ta rama wannan cin kashin da Sajad ya yi mata saboda Farida. Tana zuwa ya dakatar da ita ya ce, "Duk laifinki ne. Gaba ɗaya baki taɓa aiki da kwallin da na baki ba. Matsawar kika shafa shi to matsawar kuka haɗa idanu ba zai taɓa aikata duk abin da yake niyya ba. Yanzu dai ki zuba kuɗi in haɗa miki wani abu." Ta ce, "Ai da su na zo." Ta zuge jaka ta ajiye mai kuɗi, ai ko ya haɗa mata wani abu ya ce ta yi amfani da shi gobe. Ta dawo gida ta sha maganin ciwon jiki ta kwanta. Salma kuwa girki ta yi, ta yi wanka, ta fito gurin shaƙatawa ta zauna tana karatu. Gab da magrib ta bar gurin. Tana kammala sallah ta sauya kaya zuwa na bacci, ta shiga kicin ta soma dafa kaza da ta ji kayan gyaran jiki. Bayan ta kammala ta ci abinci, ta ci kazar ta kora da ruwan tsumi ta kwanta. Washe gari tun da safe ta bar gidan zuwa school. Daga can